Da muka taru a wannan cibiya mai tarihi, matattara ce kuma cibiya tarbiyya da kuma ɗora samari kai hadda dattijai akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ine muku marhaban da lale da muka haɗu a wannan wuri da sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai gabatarwa ya faɗi abubuwa, ba zan ɓata lokaci a kai batun da riga ya mun kai aka aji mun. Minti 50 kuwa ba za su isa in ambaci wasu abubuwa. Ɗan uwanku ɗalibin ilimi ne, ba sarki ba ne, ɗalibin ilimi ne ɗan ƙanƙani. Ga malaman namu nan suna. A hakika wannan wani unwani ne mai faɗi wanda aka yi ana yin sa mai faɗi a cikin minti 50. Amma na insha Allah a yi zaɓin maganganu tunda na yi gabatar da wanda hadisi. A tarihin su jama'a, ila ma dan faɗi wannan wa'in manya-manyan shubuhohi da suke dogaro da su. Na sani hakika a cikin waɗanda suke bibiyar darussan da muke da Litinin a Dutse da wannan matafiya, wato sunna, muhimmancinta da wajibcin binta da tarihin masu inkarin ta, shubuhohin raddin malamai a kai. Kowa wanda ya saba bi zai ji cewa an tattauna abubuwa da dama akan abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi da shi, kuma itlaqin me ake nufi da sunna da sauransu. Da duk waɗannan maganganu suna ga komawa zuwa ga waɗannan ne a cikin firƙa ɗaya ma muka ɗauka, to wannan minti 50 ɗin ba zai ishi rabin rabin zance a kanta. Yawwa, daga cikin wannan sai dai kamar da insha Allah na ambata, za mu yi ƙoƙari mu taƙaita abin a dunkule don manufar dama mece ce. Ba wai a tsaya mu saba abin, amma da sabarwa da kuma tunawa cewa wannan addini namu an Da muke a cikinsa arewacin Najeriya, akwai mutane da yawa a duniya da wannan abu ya tsone musu ido, ba sa sha'awarsa. Kuma musamman waye ana ganin ba kusan duniya ana ganin tasirin musulunci yake zuka musulmi. Wasu al'amuran su haka sai ta rikita su. Amma alhamdulillah, mun nan an yi ƙoƙari daban-daban, arewa maso gabas, arewa maso yamma, musamman su masu wannan shirye-shirye da zai kashe ka, ya raba ka da Allah, ya raba ka da ba. Masa kokonto akan Qur'ani, a sa masa kokonto akan hadisai, a sa masa kokonto akan mai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a sa masa kokonto akan zuwa masallaci, amma wasu da shubuhohi da sha'awar sha'awar wanda su kuma manyan cututtuka da suke rubuta addini. A sa masa kokonto a addini shi ne shubuha. A sa masa abu da ya zuwa ga sha'awa shi ne lallai mun shiga wani kuma abubuwan sun yi yawa, abin da za kai saboda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka ɗauko shi, lallai mu sani cewa inkarin sunna da ƙyamata da musunta ma'ana yadda yake da haɗari, yadda yake da hukunci mai tsanani a musulunci, to haka wannan lamarin tare suke, wa da ƙani ne ko kuma abokan juna, inda an fahimci me yake yi. Don haka inkarin sunna ƙarini ne na inkarin risalatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke da juna, ba sabon abu ba ne, an fara shi ne tun.
Wasallam an samu waɗanda suka ja da shi. Usman danginsa ne na jini, har da baffansa a ciki, da wasu kuma ‘yan uwa ɓangaren jini suka ƙyamaci abin da ya zo da shi, aka yi inkarin manzancinsa, suka ce taɓaɓɓe ne, suka ce mawaƙi ne, suka faɗi kalmomi dai na zargi da cin mutunci a kansa. Da duka abin da yake ma'ana ɗaukowa da izgili da shi gare shi. Kaga mai irin wannan, to haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya yi musunta, ya yi karɓa, a kawo masa ba ita yake so ba, wani abun yake so a bashi, to haƙiƙa matsayin su ɗaya da wancan. Waɗanda suka karkace daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da sun sassa ta ɓangaren mashari, hanyoyin da suka bi sun sassaɓa wajen tunani da aƙida da ideology, to amma sun haɗu gaba ɗayansu wajen ƙin sunna ne. Kuma na san tunda an tattauna a baya akan me ake nufi da sunna, a wannan siyaƙin da muke zance, sunna ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muna magana akan babin aƙida, to in an ce sunna ana nufin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka cokan ɗinsa shine sunna. Addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai a kai shi ake nufi da sunna. To amma a wannan siyaƙin namu, tunda aka kawo lafazin inkarin sunna, to ana nufin inkarin masdarin tashri'i na musulunci, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu wannan akwai sun karkasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suke inkarin sunna jumlatan, akwai masu inkarin ta tafsilan. In ka ce jumlatan, to jumlatan wa tafsilan, domin duk wanda ya ce gaba ɗayanta baya aiki da ita, baya so, baya neman ta, baya kafa hujja da ita, to ba ka buƙatar ka kawo masa tafsiri daki daki. Don haka wanda ya inkarin suna jumlatan, to ana nufin jumlatan wa tafsilan. Akwai kuma waɗanda sun yi inkarin sunan ne tafsilan ba jumlatan ba, ba su ce ba sa son hadisai ba, ba su ce ba sa aiki da su ba, ba su ce ba sa kafa hujja da su ba, amma sun ɗauki wasu sun yi watsi da wasu. Wannan shi ne masu tafsila. To dukkaninsu sun haɗu akan wannan lamari na inkari ta ɓangaren ko su raddi ko su ta'awili ko kuma su ƙirƙiri ƙarya su dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da yake akwai shi su yi taharifinsa, su canza masa ma'ana. Ma'ana dai sun ɗora wa kansu za su yaƙi barin musulmi su tafi akan waɗannan hadisai da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi isnadi da silsilar mazaje, tun daga mai littafi da ya rubuta hadisai a littafinsa irin su Al-Bukhari da Muslim da sauran manyan malamanmu na musulunci, su ɗauko daga malamansu, haddathana wani qala haddathana wani qala haddathana wani, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙoƙarinsu shine su yaƙi aiki da wannan lamari, a tuhumi hanyoyi, a tuhumi marubutan, a zage su, a ci mutuncinsu. Tun ana farawa da waɗanda suka rubuta littattafan su Bukhari, a ce sun yi ƙarya da sauransu, har a je ana taɓa marwaitan malamansu, malaman malamansu, malaman malaman malamansu, har a je ga tabi'ai, har a je ga sahabbai. Duk an kai wannan marhalolin duk a idanunku, kuna da shaida a kan haka. To abun ba yanzu ya fara ba, tintini akwai wannan lamari. Al-Imam Suyuti, Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti, wanda ya rasu a shekara ta 911, wanda kuka sani dai kowa, mashhuri da cikin manyan malamai marubuta, kun sai yana da littafi ƙarami mai muhimmanci Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna. Littafi ne mai muhimmanci, ya faɗi abubuwa manya-manya a ciki. Daga cikin abin da ya ambata, zan faro mana daga asalin, saboda ya ambaci asalin wannan fikira. Ya ce wa aslu hadha ra'ayi fasid, asalin wannan ra'ayi na barna wanda ba daidai ba, anna zanadiqata, cewa zindiƙai, wa ta'ifatan min gulatin rafidati, da wani yanki na daga masu zurfafawa daga cikin Shi'a. In an ce azzanadiqa, jam'in zindiki. Al-Imam Malik ya fassara wannan lafazi, yana cewa an ce zindiki huwa ma nusammihi munafiqa, wanda ake kira munafiki shine zindiki. Asali lokacin da musulunci ya ci nasara akan daular Farisa, tsohuwar Persian dynasty na Iran, an samu mutane ne masu bautar wuta, suna kan Zoroastrianism, suna da aƙidunsu daban-daban. Daga cikin littattafan da suke bi a wannan addini akwai littafin da sunansa Zind. To bayan an ci su da yaƙi, waɗanda sun musulunta da gaske sun miƙa wuya ga musulunci suna nan, akwai kuma wasu ƙarfin mulki ne ya sa suka saki, amma a zuciyarsu a ɓoye suna nan tare da tsohon addininsu. Kun san alhamdulillah al-khulafa'ur rashidun radiyallahu anhum da su da sauran sahabbai, duk inda suka je suka ci nasara a yaƙi, ba hanya suke bi irin ta masu mulkin mallaka na zamanin yanzu a wannan shekarun da ake ciki ba. Ina ce shekarun yanzu, ina nufin wanda mu aka yi mana na 18 ko wani abu zuwa sama. Ba irin wannan abin suke ba, su zo da shugabanci su ƙaƙaba, su yi abubuwa, su yi danniya. Idan mutane suka karɓi addini, a cikinsu ma sai a ɗora shugaba, sai a tafi a bar su. To a wancan lokaci wasu waɗanda ba su yarda da musuluncin ba, amma ƙarfin mulki ya sa sun yi shiru, suna karanta littattafan nan da ake kira Zind a ɓoye. To daga nan aka samu duk mai karanta Zind a ɓoye ana kiransa zindi. Saboda me? Yana ɓuya yana karanta littafin tsohon addininsa, bai karɓi musulunci har zuci ba. To shine Imam Malik ya fassara, yake cewa yadda ake fassara me ake nufi da munafiki, alladhi azhara al-imana wa abtana al-kufr, to haka zindiki yake. To su waɗannan zindiƙai, kamar yadda har yanzu Al-Ghazali Abu Hamid ya ambata a cikin Tahafutul Falasifa, ya ambaci cewa wato lokacin da aka samu cin nasara akan daulolin nan na Roma da Farisa, an yi wani taro, meeting a ɓoye na sirri, in ji Gazali ne, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, wanda ya rasu 505, ya rubuta wannan, yake cewa an yi wani taro da Yahudawa da Kiristoci da su waɗannan zindiƙai da makamantansu, cewa tun da yanzu ba mu da iko da za mu iya cin ƙarfin musulmi da ƙarfin tuwo da yaƙi da takwabi da sauransu, to abin da ya kamata mu yi shine mu shigo cikin addinin da nufin mu lalata shi. Wannan kuma ashe tsohuwar dabara ce. Yauwa, ba yanzu ne ake amfani da ita a siyasar duniya, a turo wani mutum ya zo ya zauna cikin ku ya rayu, yana sahun gaba, ya iya karatun Alkur'ani, ya iya komai, ashe ashe
Ba da lada.
Dan ture ne an turo shi. Irin waɗannan abubuwan sun daɗe da faruwa. To shi ne aka yi irin wannan taro kuma aka tsara yadda za a cusa waɗanda ba musulmi ba su shiga Cikin addinin musulunci su yi da'awar suna tare da shi don su bi hanyoyin da za su ɓata. Daga cikin waɗanda aka samu sakamakon wannan abu shine a zamanin Sayyidina Uthman aka samu su Abdullahi bin Saba. Su Abdullahi bin Saba a zamanin Sayyidina Uthman ya zo ya yi da'awar ya musulunta, kuma duk fitinar nan da ake fama da ita har zuwa yau, mafi yawan ta shi wannan mutum shine asalinta. Farko zagayawa garuruwan musulmi da yaɗa suka akan Sayyidina Uthman, wannan mutumin a bakinsa aka fara ji, har ta kai an rura mutane, an iza su akan aƙidar faɗa da shugabanni da tumɓuke su da yaƙarsu, har aka zo gida aka kashe Sayyidina Uthman a matsayin shugaba na musulmi da aka fara kashewa yana kan shugabanci a tarihin musulunci. Wa ya sababa wannan? Wancan algungumin ne a ɓoye, a bayyana kuma tarkacen mutanen gari su suka biyo irin wannan tunani. Wannan mutumi har yanzu a gurinsa aka fara jin wannan magana ta cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Annabi Haruna shine wasiyin Annabi Musa a lokacin da ya tafi miƙaci rabbi. Ya ci ya fara faɗin wannan zancen. A gunsa aka fara jin sukan Abubakar da Umar. Da haka kun ga ashe waɗannan fitintunun da aka kintso aka turo wa mutane ba haka kawai aka same su ba. Haka masu inkarin me ake kira abin nan conspiracy theory, za su ce mutane ana ta yarda da conspiracy theory. To ba ka sallamawa gaba ɗaya, ba ka kuma cewa ba haka ba ne. Ai in ka zauna a yanzu dai kai musulmi, musamman ɗan arewacin Najeriya, ka ce ba ka ƙarƙashin conspiracy theory, to lalle baka san me kake yi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya fidda mu daga dukkan wani abin damuwa. To As-Suyuti ya ci gaba. Malam ya ce minti 50, har yanzu tsoron 50 ɗin nake. To ya ce su waɗannan zanadiƙa da kuma wasu daga cikin manyan masu zurfi a harkar Shi'a sun tafi zuwa ga inkarin kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal iqtisari ala alquran, da cewa a taƙaitu kar a kafa hujja da komai sai iya alqur'ani. To tun wancan lokacin aka fara wannan zancen, in ji As-Suyuti. So sai yake cewa waɗannan mutane mukhtalifu al-maqasid, manufofinsu sun bambanta, ba dukansu ne suke da manufa iri ɗaya ba. Yace daga cikinsu akwai wanda yake itikadin cewa asalin annabci ma Aliyu ya cancanta a baiwa annabci ba Muhammadu dan Abdullahi. Wannan wata firka daga cikin Shi'a ra'ayinsu ne wannan, ko da ba dukansu ba. Har suna ambata cewa, kamar yadda duk ina faɗo mana ne da sauri daga rubutun nasa, cewa mala'ika Jibrilu shine ya kuskure ya tafi gun Muhammad sallallahu alaihi wasallama maimakon ya je gun Ali. Sannan wasu daga cikinsu sun tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sun ce khalifanci na Aliyu ne. To waɗannan abubuwa duka dai suna cikin manufofin da waɗannan mutane suka zo da su. To shine har yake ambata cewa waɗannan mutane wasu daga cikinsu sun rayu a zamanin da al'a'immatul arba'a suke da rai, kuma sun yi maganganu, musamman al'imamu Shafi'i yana cikin sabubba na rubuta littafinsa ar-Risala. Wannan littafin gagarbadau mai muhimmanci wajen sanin shari'a, wanda kamar yadda za mu zo mu ji wasu daga cikin mustashriqun su Goldziher, su Schacht da sauransu, iya wannan littafin suka dogara da shi suka rubuta rubuce-rubucen da suka soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo dai insha Allah mu ji in Allah sa akwai wato lokaci. To shi wannan lamari na tarihin inkarin sunna yana koma zuwa ga wasu awamil ko factors ko wasu sabubba. Daga cikinsu na farko akwai Ƙoƙarin tashkikin mutane zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya fara tun a lokaci marar nisa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan shekaru ba su ma wuce 40 ba. Wasu abubuwan kuma suna da alaƙa da siyasa, rikice-rikice da aka samu zamanin bayan kisan Sayyidina Uthman, abin da ya auku tsakanin Uthman da abin da ya shafi tsakanin Aliyu da Muawiya radiyallahu anhu ma, duk wannan yana cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan abu. Tunda daga nan ne aka samu khawarijawa suka fito suka ɓantare daga cikin al'umma, kuma suka kafirta Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai, sai wanda suke ganin yana tare da su. Babu kuma wani mutum ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke cikin khawarijawa, domin khawarijawa su ne awwalul bida'i zuhuran tarihiyyan, su suka fara bayyana a tarihi daga cikin ƙungiyoyi da suka fantare daga mainstream Islam, wato asalin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar musulmi a kai. Akwai kuma wasu daga cikin waɗannan firƙoƙi da suke da alaƙa da philosophies da suka gabata, falsafofi da addinai daban-daban. Tunda za ku ga bayan karɓar musulunci da waɗannan ƙasashe suka yi bayan an ruguza ƙarfin mulkinsu, Farisa da Rum, ai sun shigo musulunci da al'adunsu, sun shigo musulunci da tunaninsu, sun shigo musulunci da abubuwa, tunda kuma old civilizations ne, kamar da duk kowa ya sani. Da daɗin wato abin nan civilizations ne waɗanda suke da littattafai da thaqafa daɗaɗɗiya, ba haka kawai sabon mutane ba ne. Yawwa. To sannan akwai masu alaƙoƙi da wasu addinan daban, addinin Yahudu, addinin Kirista, addinin Manawiyya, yawwa, da addinin Zoroastrianism ɗaya da sauran addinai da suke nan. To duk waɗannan an same su. Mu je gaba mu yi magana akan usul ɗin da masu inkarin sunna suka gina wannan matsayin nasu a kansa. Duk masu inkarin sunna gaba ɗayansu sun haɗu akan sunna ɗin nan, ma'ana hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matakin farko shine inkarin cewa ba a karɓa ba, ba a aiki da hadisi, wannan wani zance ne da ba a san shi ba, abin da aka sani kawai shine Qur'ani. Sai a samu shubuhohi kuma a tattara kamar da za mu zo mu ji, shubuha akan rubutu, shubuha akan yadda aka tattara hadisai, shubuha akan marwaita da sauransu kamar yadda za mu zo mu ji. To inkarin yana da mazahir daban-daban. Na farko, inkarin hujjiya, cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su cancanci a kafa hujja da su ba, hujja kawai a Qur'ani take. To wannan sanannen abu ne a gurin su zindiƙai, musamman da Shi'a da kuma waɗanda suke kiran kansu ƙur'aniyin daga baya a waɗannan zamuna. Su a wurinsu wannan su ne waɗanda suka yi inkarin sunna jumlatan wa tafsila, ba su yadda da a kafa hujja da innamal a'malu binniyati a komai ba, ba su yadda da a kafa hujja da hadisan alwala da tsarki da komai ba, ballantana hadisan da suka shafi aqida. Don haka su ba su yadda a kafa hujja da komai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a rayuwarsa ya yi tsoratarwa akan wannan mummunar matafiya, kuma har ya ambaci cewa lokaci zai zo za a samu irin waɗannan mutane waɗanda za su ce ba sa kafa hujja da Qur'an da wato da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake a cikin hadisi ingantacce na al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib radiyallahu ta'ala anhu, da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata: ala inni utitu al-kitaba wa mithluhu ma'a, an bani Qur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. Duk yadda kwa za ka yi, in dai an ce Ƙur'ani kuma aka yi akafin wani abin da ba sunansa Ƙur'ani ba, kuma shi ma bayar da shi aka yi, To ba ka da wani zaɓi in ba ka tabbatar da cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Ba inda mutum za shi. Shi yasa sai ka ga ba su da zaɓin illa su ce me wannan hadisan duk ƙarya ne. Shi kuma faɗin abu ƙarya ne abu ne mai sauƙi a bakin mutum, musamman wanda yake bai san abin da yake ba. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala yushiku rajulun shab'anu ala arikati yaqulu alaykum bi hadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Mutum zai zauna ya ci ya ƙoshi a kan karagarsa, yana miƙe ƙafa, ana masa fifita, ya buɗe bakinsa ya ce wannan ƙur'ani shi nake horon ku da ku bi, duk abin da kuka samu a cikinsa na halal to ku halalta, abin da kuka samu a cikinsa na haram ku haramta shi. Ma'ana abin ƙur'ani ya ce halal to ku karɓi halal ne, in ƙur'ani ya ce abu kaza haram ne to ku karɓe shi a matsayin ne haram. Duk abin da ba wannan ba to kar ku ɗauka. Wannan ita ce wasiyar wannan mu ce masa ƙato, shi ne ƙato ko haka ba? Yawwa. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ga sunan da ya bashi, Shaba'an. Kai Allah sarki. Su suke cewa Ƙala Ƙato, ko suna nufin haddathana wani, haddathana wani, wannan wani na tsakani kowa ƙato ne, haka suke nufi. Kuma sai su ɗauki kalmar ƙaton su tafi da ita har can ƙarshen mai magana wanda mu ba za mu iya faɗa ba. Amma ashe gashi a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi mai wannan maganar shi ne ƙato. Ko ba haka ba ne? To Allah ya kyauta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba a wata riwaya ta wannan hadisi ya ce wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah. Lalle abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta to kamar abin da Allah ya haramta ne. Ma ɗin nan a nan mausula ce, yawa ba masdariya ba ce. Ma'ana dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi to kamar Allah ne ya haramta shi. An gane? Saboda Allah ta'ala shi ya umarni da abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi kulli ma qala wa i'tibar kulli ma fa'al. Al-Imam Ibn Hazm a cikin al-Ihkam ɗinsa, zan ɗauko wata magana tasa mai muhimmanci, yana cewa walau anna imra'an illa yayi raka'a ɗaya tsakanin gushewar rana daga tsakiya har zuwa ghasaqil layl, wa ukhra inda al-fajr, yayi wata raka'a lokacin asuba, li'anna dhalika huwa aqallu ma yaqa'u alayhi ismu salah. Domin mafi ƙarancin abin da in an yi itlaqin lafazin as-sala yake hawa kansa to shine raka'a ɗaya. Ashe kenan in mutum yayi raka'a ɗaya da azahar, yayi raka'a ɗaya da la'asar, yayi raka'a ɗaya da magariba da isha, yayi raka'a ɗaya da asuba, to bai saba wa alqur'ani a umarnin da aka yi sallah, domin a cikin Qur'ani cewa aka yi kawai wa aqimus sala, sai kuma aka faɗi lafazin warka'u wasjudu ko da kuma wa qumu lillahi qanitin. Duk waɗannan akwai maganar qiyami da sujuda da ruku'u, amma iya abun da yake aƙallan abin da za a ambata shine raka'a ɗaya yasduqu alaihi ismu sala idan mutum yayi sallah. Amma yanzu idan mutum yayi sallah irin wannan raka'a ɗaya a kowace sallah, za a karɓa? Saboda me? Bai yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da su mutanen naku a zamanin yanzu, Allah ya shirye su, su sun yi iltizamin wannan, bal adha min dalika wa amar. Wasu ma sun ce sallar ma gaba ɗaya sun daina, kawai addu'a suka koma al-ma'anar lugawi na sallah, suka ce ai ma'anar ta addu'a, haka kawai da safe su yi addu'a, da rana su yi addu'a, La'asar su yi addu'a, magariba su yi addu'a. To kun ga fa abin da ake so a kai al'umma zuwa gare shi. Yanzu a ce dan Allah ya jama'a, duk al'ummar musulmi tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce duk abin da ake ɗin nan ba daidai ba ne, sai yanzu wani gardi. Ko ba gardi ba ne? Ba larabci isasshe, ba fasaha, ba hankali. Ya zo ya ce ku aje duk Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk ku aje su. Shi kuma shi zai zo ya buɗe Qur'ani ya ce kaza shine kaza, ya ce kaza shine kaza. Allah ya kyauta. Sai ya zama babu abin tausayi irin wanda ya bata lokacin sai yake sauraron wani. Yau shi yasa abin da magabatanmu as-salafu salih da'iman suke wasiya ga musulmi mutumin kirki, kada ya ba da aron kunnensa ga ɗan bid'a. Kaji kuna Allahu akbar kamar da gaske. Ai inda gaske ne wallahi ku ahlu sunna ku kuka fi cancanta ku daina kawo mutane tambayoyi da shubuhohin malaman bid'a kun saurare su, ba abin da ya haɗa ku da su. Kar ku saurara, ba zai koya ma komai ne da za ka kusanci Ubangiji ba. Ka daina sauraro, ballantana ma wani abu ya shiga kanka har ka zo kana damun mutane da tambayoyi, to ya za a yi da kaza, ya za a yi da kaza. Ka je ka saurari malami na sunna ya haɗa zuciyarka da Allah, ka bauta wa Allah, ka mutu iya kwanakin da Allah ya baka a duniya, ka je ka shiga aljanna. Allah ya sa mu aljanna. Dan haka shine yake faɗi cewa wala hajja lil akthar fi dhalik. Yace wa qailu hada, duk wanda ya faɗi wannan zancen cewa zaka iya sallah raka'a ɗaya a duk sallolin nan, ya ce mushrikun kafirun mushrikun halalud dami wal mali. Kan zancen nan ba ƙarami ba ne. Duk wanda ra'ayinsa kenan in kai sallah haka ta wadatar, to ya ce masa kafirun mushrikun halalud dami wal mali. Yace wa inna ma dhahaba ila hadha ba'd ghaliyati ar-rafidati mimman qad ijtama'at al-ummatu ala kufrihim wa billahi ta'ala at-tawfiq. Yace wasu daga cikin rafida suka tafi zuwa wannan a juz'i na biyu na al-ihkam fi usul al-ahkam na Malam Ibn Hazm, shafi na 80. Ash-Shatibi a cikin littafinsa al-Muwafaqat, duk zan fara da waɗannan usul ɗin ku ji su kafin mu je wato lissafi kawai za mu yi na sunaye na waɗannan firƙoƙi, don babu lokacin da za a ce duk an ambace su da aƙidunsu da shubuhohinsu, ballantana raddi. Al-Imam Ash-Shatibi a cikin al-Muwafaqat yana cewa bayan ya yi magana akan muhimmancin sunna a matsayinta na masdari na biyu bayan Alƙur'ani, ya ce wa huwa wadihun fi anna sunnata fi anna fi sunnati ma laysa fil Qur'an, cewa a cikin sunna akwai abin da babu shi a Qur'ani. Wannan kuma wani zance ne na mecece alaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Ko Alƙur'ani ya zo daga Allah ta'ala, Allah ya saukar da shi ga annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma alaƙar su da Alƙur'ani sukan zo wajen fassarawa. Wasu hadisan su fassara, sukan zo wajen taƙyidin abin da aka faɗe shi mutlaqan ko tafsisin abin da aka faɗe shi umuman. Kuma sunna takan zo da abin da babu shi ma a cikin Alƙur'ani, domin ya shiga ƙarƙashin umumin wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ati'uhu fi ma qala mimma huwa fil Qur'an wa ati'uhu fi ma qala mimma laysa fil Qur'an. Wannan duk wajibi ka ɗauki wannan ma'anar haka take, cewa ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa kuma akwai shi a Qur'ani, Da'a gare shi cikin abin da ya faɗa ko ya aikata, wanda ko da babu shi a cikin Alƙur'ani. Haka sunna insha'iyya wanda za ta yi insha'in hukumin jadid. To shine sai Malam Ash-Shatibi yake cewa wannan ƙuru-ƙuru yake a bayyane cewa lalle a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da babu shi a Qur'ani. Wa huwa nahwu qawli man qala min al-ulama, kamar maganar wanda ya faɗa ne daga cikin malamai cewa taraka al-kitabu mawdi'an lis-sunnati wa tarakat as-sunnatu mawdi'an lil-Qur'an. Kun gane wannan zancen? Yace kamar yadda wasu malamai suke cewa ne, Alƙur'ani ya bar wani bigire don sunna ce aiki. Ma'ana an faɗi wani abu jumlatan, wa zai fassara? Sunna ce za ta fassara. To haka nan sunna ta bar wa Ƙur'ani wani abin ko wani mawdu'i, shi ma ma'ana akwai abin da Ƙur'ani bai faɗa ba, sunna ta faɗe shi. An fahimci wannan? Yawwa, don haka kowanne yana aikinsa. Shi yasa ai a cikin maganganun malaman hadisi, wanda su ne manya-manyan malamai dangane da abin da ya shafi hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, cewa lokacin da a wata riwaya ta sa cewa in ka je me za ka yi hukunci da shi, ya ce Alqur'ani, in baka samu a Qur'ani ba a cikin hadisai, in baka samu ba kaza da kaza har zuwa ƙarshe. Kun san malamai sun illata wannan hadisi. Daga ciki abin da suka ƙarfafa kuma suke bayani shine lalle mutum ya fahimci ita sunna ɗin nan istiqlalan ko bata dace da Qur'ani ba wajen wani abu da Qur'ani ya faɗa, to wajibi a bita. Kun gane wannan zancen? Yau, ma'ana kar ya zama cewa aikinka da ka ɗaukar wa kanka duk wani hadisi da ka ji wai sai ka yi yawo a cikin Alƙur'ani ka nemo masa ayar da ta dace da shi, irin yadda aka samu su daga cikin hanafiyun suka ɗora ma kansu wannan wahala kuma ba su iya cimma komai a kanta ba, tunda Ƙur'anin ba su san shi ba, hadisan ma ba su san su ba. Allah ya tsare. To shine yake faɗin cewa sai ya ce arrabi'u, abu na huɗu, anna liqtisara ala alkitabi, takaituwa akan Qur'ani shi kadai ba a amfani da hadisai, ya ce ra'ayu qaumin la khalaqa lahu, ra'ayin wasu mutane da ba su da nasibi, ba su da rabo a duniya da lahira. Yau kharijina an sunnati, waɗanda suka fita daga sunna, id awwalu ala ma banaita alaihi ko banaitu alaihi min anna alkitaba fihi bayanu kulli shay'in. Wato sun dogara ne da abin da wasu suka ambata cewa ai Alƙur'ani a cikinsa akwai ilimin komai da komai. Suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay. Ko? Kuma shi mai kafa hujja da wannan, ko da ka ce fito da sunansa a Qur'ani ba zai fito. Farkon abin da zai nuna masa kenan min shay'in ɗin nan ba umumi ne da ita komai ba, kuma ba haka ake nufi da ita. Allah ya kyauta. Daga cikin mazahir na inkarin sunna har yanzu, inkarin kafa hujja da khabarul ahad. Wannan wata matsala ce da Mu'tazilawa a ƙarni na biyu su suka ƙirƙire ta, suka sako ta a cikin addinin musulmi, cewa hadithin da za a yi aiki da shi shine kawai mutawatir, tare da cewa su fa Mu'tazilawa ko ayar Qur'ani ce ta saba wa usul da suke tafiya a kai, to za su yi tawilin, ba za su yi aiki da zahirinta ba. Don haka abu ne mai sauƙi ko mutawatirin ne su ƙaryata shi. To amma sun ƙirƙiro da wannan suka sako shi cikin mutane, kuma wannan an yi amfani da shi wajen raunana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mazahir har yanzu na wannan lamari na inkarin sunna shine gabatar da hankali akan nassi na Alƙur'ani ko hadisi.
Wannan kuma shi ma yana cikin abin da Mu'tazilawa suka fito da shi bayan sun tasirantu da ilimin falsafa. Daga cikin philosophies da suka zo da littattafan da aka fassara na Greek philosophy a zamanin khalifofin Bani Abbas, aka yada, an fara tunanin tun a ƙarshen khalifofin Banu Umayya, amma ba a zartar da aikin ba sai a lokacin Banu Abbas, musamman kuma zamanin su Al-Ma'mun aka fassara waɗannan littattafai. Na san duk ɗaliban ilimi kun san wannan zance da irin tasirin da wannan abu ya haifar a cikin musulmi na sanya musu kokonto da shigo da waɗannan abubuwan philosophy. Aka samu wasu da ake kira Muslim philosophers, wato su philosophers ne kuma musulmi ne, kuma suka yi garin ƙoƙarin su yi tawfiki tsakanin abin da ya zo a nassoshin Ƙur'ani da hadisi da kuma abin da suka karanta na abin da aka fassara a cikin littattafan philosophy. Sai suka bi meye, suka bi philosophy, suka kasa bin Ƙur'ani da hadisi. Wannan al'ulumul aqliyya din sun yi tasiri akan Mu'tazila, kuma suka zo suka fito da irin waɗannan al'amura wanda har ya gangaro ya shigo cikin al'asha'ira, har su Arrazi da ya rubuta musu ƙa'idojinsu na aƙida na al'ash'ariya. Arrazi ne da kuka sani, Fakhruddin Razi, wanda ya rasu 606, ya rubuta ƙanuninsa, ƙanunin ta'awil. Na san ɗaliban ilimi duk sun san shi, wanda a ƙarƙashinsa suka gina wani ɗagutu da zai kore karɓar ƙur'ani da hadithi, har da ƙur'ani a ciki, har da ƙur'ani, dan sun haɗa da ƙur'ani da hadithi ne sun kira su al'adillatul lafziyya. Al'adillatul lafziyya wato dalilai ko hujjoji da lafazi aka san su. Suka ce dukkan al'adillatul lafziyya la tadullu ala al-yaqin, babu yaqini a cikin su. To kun ga a nan har Qur'ani ba bashi ba.
Ba da lada.
To ba matsala insha Allah.
Allah ya zuba ma lada.
Amin. To yake ambata waɗannan abubuwa. Asali na biyu daga cikin usulin waɗannan mutane shine itharul hawa ala nusus, fifita son zuciya akan nassoshi. Yawa, fifita son zuciya akan nassoshi. Wannan kuma shine dalilin da yasa ake kiran yan bid'a ahlul ahwa'i. Shi yasa babu wata bid'a sai face masu ita babban abokin gabansu shine nassi. Nassi ko na Alƙur'ani ne, daga yayi magana akan bid'arsu zaka ji suna kyamar karanta wannan aya, ballantana a ce hadisai. Yanzu nan zaka ji sun ce ƙarya ne, ba su yadda ba, saboda sun gina gaskatawa ko ƙaryatawa akan abin da ya dace da son zuciyarsu. Shi yasa zaka ga a zamanin nan a samu wasu makanikai da za su shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce wai in ka ji hadisi ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ba za su yadda ba. Yaushe aka yi hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai babu shi. Ƙarya ce. Ballantana mutum ya ce bari shi ya je bincika, zai nemo, in ya samu to kuma da wannan hankalin za a auna. In dai hankalin Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al'asharatul mubashsharuna bil jannati da sauran sahabbai ahlu Badrin da sauransu, aka shigo tabi'ai manyan bayan Allah nan masu bautar Allah da suka karɓi ilimi daga sahabbai da atba'u tabi'ina irin su Imamuna Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, in duk waɗannan hadisan sun tsallake su, ba su fahimci sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su ba, haba bawan Allah. A yanzu a wannan zamanin da mai ilimin da ya kai Imam Ahmad bin Hanbal babu shi, mai ilimin da ya kai al'imamu Shafi'i babu shi, mai ilimin da ya kai Maliku babu shi. Su sun karanta, sun yadda, sun ba shi fassara mai kyau, sun ƙyale ya wuce. Kai yaushe aka haife maka da babanka da baban babanka da kakan?
Ya dace da abin da ake so. Wannan wani babban abu ne ga ɗaliban ilimi suka karanta as-sawa'iq al-mursala, gwargwadon abin da ya samu na juz'i 4 da aka samu nasa, kuma ka hada da muktasar na Muhammad al-Musali, in ka hada ka karanta shi gaba ɗaya, za ka ji yadda Malam Ibn Qayyim ya ba da ansa akan waɗannan abubuwa, musamman abin da ya shafi tawili. Ya kira shi ɗagutu, daga cikin ɗagutai da suke hana a tabbatar wa Allah siffofi, da kuma wato suka hana a girmama nassin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jan hankali ne ɗaliban ilimi umuman mu koma mu karanta littafan manya-manyan bayan Allah. Akwai wani abu da na daɗe ina jan hankalin ɗalibai a kai, yana da kyau mu daure mu koma mu karanta littattafai na aƙida waɗanda aka rubuta su can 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 baya kafin a haifi kakannin Ibn Taymiyyah. Suna nan birjik da yawa. Duk kutubun da ake kira as-sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, na Abdullahi bin Imam Ahmad, da ka ɗauko abin nan Ibn Abi Asim, ko ka zo sharh usul i'tiqadi ahli sunna na al-Lalaka'i, ko ga sunan birjik, ka zo a shari'a na al-Ajurri. Ku daina nisa daga waɗannan littafan. Ar-raddu ala al-Jahmiyya na Uthman bin Sa'id ad-Darimi, da kuma raddin da ya akan Bishr al-Marisi. Waɗannan ku zauna ku ji ka abin da ke cikin waɗannan littattafai tun kafin a haifi kakannin Ibn Taymiyyah, duk littafan aƙidan nan suke. Za a ana ta ce maka kai aƙidar ka ta ɗan Taymiyyah ce, a zazzage shi, sai a ga kamar an ƙare maka komai, addinin ka ya ƙare. Ko a ɗauko Ibn Abdul Wahhab. Malamai ne da suka yi ijtihadi a zamaninsu gwargwadon abin da suka samu, amma kullum zancensu shine su mai da mutane zuwa ga addinin nan, tsohon addini na baya, wanda su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu suka yi, suka mutu suka shiga aljanna da shi. In abin da suka bauta wa Allah da shi, kuma Allah ya ba mu labarin cewa su ‘yan aljanna ne, in wannan ya isa shiga aljanna, to mu tsaya akan wannan addinin, ya ishe mu shiga aljanna. Wannan shi ake nufi da manhajin as-salafus salih, shine salafiya ba wannan. A koma a addini tsoho, al-islamul qadim, yawwa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bar al'umma akai. Amma a zo a rikita ka da Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah, kana ga daga an zage shi shikenan magana ka ta kare. Kai din ne la'alla kake da kokonto cewa addinin ka shine haƙiƙanin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba wannan addinin ba, daga baya aka same shi. Ba ga sunan da sunayensu ba: hanyar wani da hanyar wani da hanyar wani da hanyar wance ma ina jin. Amma ina hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To ita ake kiran ka ka zo ka bi. Babu wani malami da yake kiran ka ka zo ka girmama shi, ka ɗaukaka shi, ka fidda shi daga matsayin da Allah ya bashi. Abinda ake kira ka girmama Allah, girman Allah ya shiga zuciyarka, ya ratsa jini da tsoka, ya zama cewa babu wanda kake tsoro in ba Allah, kuma babu wani ɗan adam da kake girmama shi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da wani malami da wani shehi da zai gawurta ya haɓaka ya fi manzon Allah, babu. Zaka babu mutumin da yake da alfahari da addininsa irinka. Don haka ka zauna ka yi karatu, ka koma waɗancan tsofin littattafai. Daga cikin usulinsu akwai abin da ya shafi tajrihi da suka, yawa sukan kamar yadda za ka gani abun khawarijawa, sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuhumarsa da cewa baya adalci, duk an samu irin waɗannan abubuwa, da kuma tuhumar da Shi'a suke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal har wasu daga cikinsu kamar Ni'matullahi al-Jazairi yana fifita wato al'a'imma akan ulul azmi min rusul. Ya rubuta wannan cewa a'immatu ahli baiti sun fi ulul azmi min rusul. To kaga ban sani ba ko a cikin ulul azmi kuma ai shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya raba mu da ɓatan basira. To akwai maganganu da dole in tsallake. In muka zo kan suwaye masu inkarin sunna kadima. Ka sake turo lokaci? Sauran minti ɗaya? Eh. To, dama na faɗi wannan abin zai wahala. Tsakani da Allah, da na so mu fara zance akan Khawarijawa da yadda suka yi inkarin sunna, Shi'a da yadda suka yi inkarin sunna, zo sauran Mu'tazilawa da sauransu da sauransu, kadiman kenan. Sai kuma a shiga hadithan, a fara da al-mustashriqun da ajujuwansu da manufofinsu. Amma duk malam ya ce minti ɗaya, kuma dole in na ci gaba ma babu abin da zai sa, sai dai ambaci sunayen waɗannan firƙoƙi da insha Allah ta'ala aka koma kuma dai wannan tishi muke yi akan abin da an tattauna shi a cikin wasu daga cikin darussa da muke yi yau da kullum na wanda kuke kira sunna da masu inkarinta. Yawwa, an yi magana mai tsawo akan mustashriqun da manufofinsu da makarantunsu da kuma ƙarancin karatunsu. Kamar da nake faɗi ɗazu, iya ar-risala ta Shafi'i Goldziher ya karanta a cikinsa duk shubuhohin nan da Turawa da wanda ba Turawa suka ɗauka daga wurinsu, da musulmi waɗanda suke kiran kansu tanwiriyin suka ɗauka daga wurinsu, duk daga wannan gun suka ɗauka. A cikin abin da ya shafi tarajim kuma ba abin da suka karanta banda at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'd. Duk littafan tarajim ɗin nan na al-Imam Zahabi da sauransu, duk wannan Turawan ba su san su ba, ba su karanta su ba. Da haka ba su san haƙiƙanin sahabbai ba, ba su san haƙiƙanin tabi'ai ba. Abu Hurairah da suke zagi ba su san shi ba yadda ya kamata, da sauran wato sahabbai da kuma tabi'ai da suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan kaɗan suka karanta suka shiga wannan aiki na ɓarna. Aka zo magana, sai kuma a shiga maganar aqlaniyin. Yawwa, makarantar Jamaluddin Afghani, Muhammad Abduhu, aka taho Muhammad Rashid Rida da shubuhohi da suka shige shi, duk da usul ɗin da yake tafi a kai wasu masu kyau, da kuma abin da ya santsin da ya kwashe shi, duk waɗannan abubuwan da aka tattauna. Sannan ka shigo a makamantansu Fahmi Huwaidi, Muhammad Umara da makamantansu ne, duk gasu nan maganganu da suka yi na sukan marwaita hadisi da sukan hadisan da sukan malaman hadisi, da cewa ba sa fahimtar komai, sai dai kawai su haddace abu, ba su da fiƙihu. Wannan dichotomy da aka haifar tsakanin malaman fiƙihu da malaman hadisi duk ba shi da asali. Su al-Imam Maliku, su waye su? Imami ne fil hadisi, kuma me shi a fiƙihu? Imami ne a fiƙihu. Haka masu fiƙihun nan su ne masu hadisi, masu hadisin nan su ne masu fiƙihu. Malaman hadisi ba wai haka kawai suke haddace hadisai ba su gane ba. In an samu irin wannan misalai a cikin wasu marwaita, ba a samun umuman kawai ka faɗi irin wannan itilaƙi ka ce malaman hadisi ba sa gane kaza, ba sa gane kaza. Ballantana a ce makarantar ahlul hadisi a riƙa sukanta cewa babu fahimta. Wasu mutane ne masu wasu myopic way of looking at things. Literalist, yawwa, a ce musu literalist, suna karanta abu ba sa ma ganewa. To haka duk ake sukan ku. To kawai sai haddathana, haddathana, ba ku da fiqhu. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne. Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta. Sannan ka gangaro ka yi magana akan alhadathiyun, su ma daga cikin an samu Larabawa da suke son gaba ɗaya a koma komai na musulunci a yi modernizing ɗinsa, a kintsa shi yadda ƙasashen yamma za su ga wato kyansa. Ta ɓangaren fassara ayoyi a koma ana scientific tafsiri. Kullum kwaɗayin mutum shine a faɗi wani abu a Alƙur'ani wanda ya dace da abin da discovery na scientist ya tafi tare da shi, sai ya riƙa jin daɗi da kwanciyar hankali. In kuma bai samu ba ko bai gane ba, sai ya riƙa tuhumar Ƙur'ani ko ya riƙa tuhumar hadisai. Wannan su ne hadathiyun modern. Shi ma ne na san mun sha tattauna abubuwa da yawa a kai, ko kuma ka taho har zuwa Zamanin waɗannan 'yan tsakin zamanin yanzu waɗanda aka samu shubuhohinsu da shubuhul ƙarar hindiya, wanda suke kiran kansu ƙur'aniyun, da aktharun nasi jahlan bil Qur'an, fadlan an yusammu jahilina bi as-sunnah. Shi kansa Qur'an ba su gane shi ba. Don haka magana ce ta yaɗa shubuhohi da surutai da kuma shagaltar da mutane da soke-soke da soke burutu. Allah maɗaukaki ya tsare mu, ya tsare ku baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Zancen yana da yawa kuma na taro abubuwan da na minti 61, to na ƙara 11 kenan, to na tuba.